نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 99, majalisun mu na 99, zaman mu na 101, wanda da ikon Allah idan ba manta ba muna karanta littafin da ke bayani game da saki da ake yi wa mace a lokacin da Allah ya ƙaddara aurensu da mijinta ya kawo ƙarshe. Lokacin da Allah ya ƙaddara aurensu ya kawo ƙarshe, hanyar da zai a sallami matar ya zanto babu igiya aure tsakaninsu, ba ta ƙarƙashin mijin, shine saki. Hanyoyin saki kuma suna da yawa. Akwai rubutawa, akwai furtawa, akwai takurawa a ba da umarni a yi sakin, akwai fasku, ɓata aure, din nau'i ne na raba auren. Akwai zihari, nau'i ne na nesanta mace daga mijinta, amma ba saki ba ne. Duk da shi saki dama dai nesanta mata ne daga mijinta. Sannan kuma akwai li'ani, ba saki ba ne, amma dai nesanta mace daga mijinta ne. To waɗannan da nau'o'insu dukansu suna komawa ƙarƙashin at-talaq, wato saki, wanda idan ba manta ba shine abin da muke karantawa. Kuma nau'o'in saki suna da yawa, haka kuma sabubban saki suna da yawa. Sanadi ko sababi ko dalili da ka iya janyowa a yi saki suna da yawa, dalilan suna da yawa. To don haka idan ya zanto ɗaya daga cikin dalilai da Allah ya ƙaddara za a saki mace yayi, to shikenan sai a sake ta a yadda shari'a ta tsara, yadda Allah ya tsara subhanahu wata'ala. Ba yanayin da aka tsinci kai cikin fushi da damuwa shi yake gwada cewa kuma idan za a yi saki a ƙetare iyaka, a wuce gona da iri na la'antar juna ko tsinuwa ko abin da ya kama da haka. Me yasa? Saboda da ana zaune lafiya lau a ƙarƙashin igiyar aure, a yi wasa, a yi dariya, a yi soyayya, kuma har zuri'a ta ‘ya'ya ta shiga ciki. To dan Allah ya ƙaddara saki ba ke gwada cewa za a zo a yi ta rigima ko gaba ko tashi hankali, ko saboda gobe za a zo a yi nadama saboda wasu abubuwan. Ƙila ma kuma in an yi sakin, saki ɗaya ne, a ƙarshe me zai faru? Ya yi haƙuri ya mai da ita. To kuma idan da an yi wasu abubuwa marasa daɗi wanda suka gita a tsakani, to kuma yanzu ya dawo da ita fa? Shi yasa aure ne kawai ke iya wannan, ya baka dama ku rabu kuma ya baka dama ka dawo da ita. Zango na ɗaya, zango na biyu, in ya wuce zango na uku, to wannan kuma hatta tankiha zaujan ghairahu, sai ta je ta auri wani mutum wanda ba kai ba, sannan shi ma in ta haɗa su kaddara ta faɗa sai su rabu. Daga nan fa, daga nan shikenan, babu laifi an ya taraja a kai da ita, in zanna kai da ita, an yi ƙima kai da ita. Matar taka, tsohuwar matarka, yanzu ta kuma dawo ita ce amarya, babu laifi ka mai da ita. To a yau insha Allah al-Imam Ibn Majah cikin taimakon Allah da rahmarsa subhanahu wata'ala ya fitar mana da wasu babuka masu wani unwani daban-daban. Misali, daga ciki babin da za mu tashi a kai, abin da ke gwadawa cewa abin da babin ke gwadawa, daga cikin abin da za mu gani mu karanta musamman a wannan babu, Ashe soyayya halitta ce, soyayya halitta ce da Allah subhanahu wata'ala yake halittarta a zukatan mutum biyu, tsakanin miji da mata, tsakanin namiji da mace. Mace ta so namiji ko namiji ya so mace, sai su biyun su samu soyayya, a samu muwafaƙa, daidaituwa, a samu ulfa, haɗuwar kai. Idan aka samu wannan nau'in tsakanin namiji da mace, shikenan, ba zargi ba ne ba dan wane yana son wance, wance tana son wane, ba zargi ba ne. Ba zargi ba ne a lokacin da ya zanto suna soyayya da juna, duka wannan ba laifi ba ne. In ba haka ba, abin da za mu gani a nan, dattijo ne da tsufansa da gemu da furfura, amma yana kuka share-share da hawaye, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa baki akan to matan nan tashi yanzu ta fi shi aji, menene? Da shi bawa ne, ita baiwa, to yanzu ita an yanta ta, ta fita daga kangin bauta, ta zama ƴa. To yanzu igiyarta da darajarta ta fita miji, domin shi yanzu bawa ne. To yanzu ko ba zai yiwu, tana da ikhtiyari, tana da zaɓi ta zauna da wannan bawan ko ta rabu da shi, ta zaɓi wanda ita ma yanzu tana da dama ta zaɓa ta darje. Sabanin da bata da shi, da duk wanda aka bata ai daraja ne ma a bata ta yi aure. In ba haka ba, a bata mijin kawai ta kwanta da ita, uban gidanta ya ta kwanta da ita, ta amfana da ita, ta yi aiki, ya kuma kwanta da ita, kuma ba yadda za ta yi. Ashe ma yanci ne da aka bata dama yanzu ta je ta yi me? Ta yi aure. To yanzu ta yi aure, tana da ‘'ya'ya tsakaninta da shi. To yanzu ita bawa, ita baiwa, shi bawa. To amma yanzu ita ‘ya, shi bawa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa baki akan cewa to ke ki haƙuri bana, ki koma gidansa, ga ‘'ya'ya, ga zuriya, ga kaza. Ta ce, ma'aikin Allah, umarni ne ake bani daga gurinka, ko a umarni da gurin Allah, sannan umarni da gurinka, ma'ana in shari'a ce ta faɗa ba yadda na iya, ko ina so ko na so zan bi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, a'a, ceto nake yi ne, ni dai na sa baki ne, na ga kuna da 'ya'ya. Ta ce a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa da baffansa sayyidina Abbasu, ka kalli, ka yi mamakin yadda dattijo da gemunsa da tsufa da shekaru, amma yake zubar da hawaye share-share akan wannan yarinya, ita kuma ba ta son shi. Kai mamakin yadda yake tsananin son ta, ita kuma yadda ba ta son shi. To in bata son ka, hakura, sai ka ƙyale ta, sai ka huta, ba shikenan ba ne? Duniya da faɗi, abubuwa da yawa, ka so wanda yake son ka, haka Bahaushe ya faɗa, ba laifi ba ne ba. Sai ka so wanda kake so, wanda yake son ka, wanda baya son ka a sauka lafiya, shikenan, a ƙyale dan a samu zaman lafiya. In ba haka ba, akwai jin tsoron kada a zo a samu wasu matsaloli wanda kuma ba za a iya cin musu ba, akwai kuma matsaloli da yawa. An gane da kyau? Matsala ta ɗaya kenan. Matsala ta biyu, bai kamata ba mace, a matsala ta biyu, bai kamata ba mace ta zauna ba ta kwalliya har tsawon kwana 3. In ta kwana ɗaya ba ta kwalliya, kwana 2 ba ta kwalliya, ran na uku to shikenan sai ta samu ko hoda ne, sai ta shafa a fuskarta, ta dai yi alamar kwalliya. Dan an yi mata rasuwa, ma'ana sakamakon mutuwar mahaifinta, jimamin mutuwar mahaifinta zai kiɗima ta, ta kasa yin wanka, ta kasa yin kwalliya, ko kuma ta yi wanka amma ba ta yi kwalliya ba, don wanka wannan ai yanayi ne. Amma wasu ma sai su ce wallahi tun jiya ban wanka ba, saboda sun shiga ruɗani. To mutuwar mahaifi ba ta sa mace ta wuce kwana 3 ba ta yi kwalliya ba, yau, gobe, jibi, daga nan kuma shikenan. Haka mutuwar ɗa, duk zafin da kika ji a mutuwar ɗanki ya rasu, to kar ki zauna baki wanka ba, baki kwalliya ba ya wuce kwana 3. Duk zafin mutuwar da aka yi wa ɗan uwanki, wato wanki ko ƙaninki ya rasu, kar ki zauna baki kwalliya ba ya wuce haka. Sai miji, miji kam in ya mutu sai kin yi wata 4 da kwana 10 ba ke ba kwalliya. Za ki wanka, za ki samu sabulu ko ɗan yanka ko wani sabulu can wanda bai cika ƙamshi can ainin ba, ki wanka da shi, ko ma ki da mai ƙamshi wanda ba zai ɗau hankali ba, shikenan. Dama yanzu ma dalilin talauci ma yasa duk sabulun ai wanda ake wankan da shi dai ana ɗan taimaka ne dai a ɗan yadda a wuce dai gurin dai, dama can ba mai wancan mai irin tsadar ba ne. Haka kuma ba zai yiwu dan an hana ta sa turare Kuma a ce ba za ta sa humra ba, za ta iya sa wannan turaren wuta kai, za ta iya sa turaren wuta ta yi kayanta ko jikinta ko ɗakin ba haka ba za ta zauna tana bashi tana ƙarni ba daɗi kuma ai. Amma turaruka masu ƙamshi masu jan hankali ba za ta sa ba. To mu yanzu matanmu ma ai kana da ranka baka mutum ba ma ba in kaga sun yi kwalliya, kai ma zaka samu albarkacin zuwa auren ɗan uwanka ne ko ƙananka ko wanka ko ɗan uwanta ko kuma gidan biki ko an haihu za ta je suna. To albarkacin wannan zuwa suna sai ta yi kwalliya. Kai ma kwalliyar bai fi ka ganta ta minti 15 ba fa, saboda tana gaggawa ne za ta kai inda kai ta yi kwalliya. Dama ba kai ta yi ba, kai iyakaci ta baka ki ta ce sai ta dawo, ko ta aika gidan makwabta ta yi ma waya, in ka dawo ka zo ka amsa. Albarkacin kwalliyar da ta tafi gidan suna ne za ka zo ka samu ɗaki na ɗan ƙamshi ƙamshi. Amma irin wannan kwalliyar ta girme ka, ai an fi ƙarfin ka kuma sai dai ka haƙura. Duk wanda ba su yi aure ba ba za su gano haka ba. Dace ne, sai Allah ya sa ka dace ka sa. In ba haka ba wallahi kana da ranka ka mutu. Ka ji ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, an hana mace ta zauna ba kwalliya. To amma mu fa ba ma sa yi. To amma kuma inda da in bera yana sata da dawace ce wari da yasa ya ji kamshi ya sata. Wani lokacin kuma maza ba sa ba wa mata abin da za su yi na kwalliya. Da an magana sai a ce ana ta ciki. Ka san shi ba shi kullum a ciki yake karewa rayuwarsa har ya mutu, kuma ba zai gama ciyar da ciki ba. Inda ciki ne kace za ka bi ta tashi, wannan karatun ba za ka zo ba, wannan littafin ba za ka saya ba, sallah ma sai ana ta kira kana ji kana gani ka ce muna ma yi jam'i ni da kai, saboda ka shi ciki in ka biye mai halaka za ka yi ne. Duk abin da za ka yi batun ciki za ka kan to ciki eh, amma kuma akwai abubuwan ai da cikin aka je aka yi karatu, haka yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku, da cikin ka yi aure, da cikin ka in ka ce za ka biya ciki kan me za ka yi? Halaka ce. Mas'ala ta uku shine idan mutum yana da mata, Allah ya kiyaye, sai babansa ko mahaifiyarsa ko mahaifinsa sai wani ya ce saki wanci, me ke hukunci? Hukunci ka ce to ina son ta, ya san yana kana son ta, kai ne kake son ta, shi yana da wani abu da yake kallo da zai cutar da kai. Kai baban sake ta, eh, umarni na bayar sakata su cuto baba, a rubuta mata a takarda ne koko na ce ka sake ta, to kar ka ce saki nawa, sai kai maza ka rubuta mata me saki ɗaya. An fahimta? Koko in sake ta, eh, saki nawa, waye kai ka? Ai shi ma ba ta yi mata saki uku ba. To yanzu masala, idan mahaifinka ya ce ka saki matarka, mun faɗa cewa za ka bi shi, za ka mai ɗa, za ka sake ta. Ko kana son ta? To dama baka son ta kake zaune da ita? Ai kana son ta kenan. Eh, in sake ta, eh. To idan kuma ya wuce saki ɗaya fa ya zan? Eh, to sai a tattauna in mun zo kan hadisi insha Allah. In mahaifi ya ce uba ya saki, uba ya ce ɗa ya saki matarsa, zai saka. Wannan mun faɗa, ba sai mun maimaita ba mun zo kai insha Allah. Amma idan ya wuce saki ɗaya zai mai ɗa'a ko ya zai? Eh, ya aka shiru? Saki uku saban Allah ne, ba a so a saki mace lokaci guda kai mata saki uku. To kuma ba za a yi bi la da'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliqi. Saboda haka maza ka sake ta, ai baba na sake ta, nawa kai mata? Yace babu wallahi gashi na rubuta mata saki. Nawa kai mata? Baba saki ɗaya ne mata. Ko to Allah ya kiyaye. Akwai wadda yarinya ce da mijinta, sai uban mijin ko da yana rigima irin tashi, ai wanda ya haife ka fa ya gama ma komai, ya wuce gurin. Kar ka yadda a raina babanka, ka yadda a mutunta ubanka, yana da kima, ka yadda a mutunta mahaifiyarka, ka ƴan uwanka ma ba za ka so a wulaƙanta su, kuma ballantana a ce wanda zai wulaƙanta su matarka. Sai ta zo ta faɗi wata magana, to uban miji di ya ji ya ƙyale. Sai ka san ku maza, musamman ku matasa, kuna yin haka. Kai a matsayinka na uba, Allah da yake yi, amma matasa sai dai haƙuri. Ai ni malamin sa ne ca A banza, ai ni wansa ne, kai ka jiyo. Ba haka ba ne ba? A ni tare muka taso. A ka kiyaye kuɗi. Duk wannan nau'in da kai cire su ka aje gefe. Tare muka taso da wani, komi fa mu yi kaza tare, mu yi kaza, wai wani ina buƙatar ₦20,000, yana fa da miliyoyin kuɗi, amma ya je tura wata mace ₦100,000. Macen fa ta dalili na ya santa fa, amma ni 20,000 nan da ƙyar ya iya turo mu. Ya ce wai in yi haƙuri da ina buga buga ne, 20,000 yake buga buga zai turo mu. Ce a'a, to ya kake so ma? Ya ce malam, na ce a'a a'a. Ita ta zo ta ce da ni, wane kaga wane ya turo min 100,000. Ni sai da ni mamaki, na ƙara buɗe ido, wai ni ce kuma wane ne? Amma alaƙar su da wancan da ya taimaka mai tsawon lokaci suna tare. A'a, ba fa aurenta zai ba wannan ɗin, ba iskanci yake da ita ba, ba kawai wai sunan irin ƴar soyayyar nan take mai ta ƴan mintunoni shine har ta ci 100,000. Kuma wancan iya bautar da kwanan zaure da shago da duka ya tashi a 20,000 da ƙyar ita ma. To sai uba ya zo ya ce da wan, ga wanan nan ka biya mashi kuɗi, kai mashi kaza, kai masu kaza. Sai ya ce to, a zuciyarsa zai yi, yana so zai yi. Kawai sai matar ita kuma ana auren wanta, sai ta ce to zan tafi, na shirya zan tafi. Sai ya ɗauki ₦30,000 sai ya bata, ba ta yanzu ba fa, 30 ɗin. Sai ita kuma biyayya ce ko tsautsai, sai ta je ta samu babansa, a'a, sai ta samu babarsa. Ka san ita sirka matarka ba za ta iya yin alaƙa da babanka ba, amma za ta iya da babarka sosai ma komi, saboda shi uba ba kowa ne yake shige mai ba. To uban yana ciki, ita kuma ta san, to ko ma ta sani, ita a gurinta ba laifi ba ne. Sai ta ce, umma, kiwa wane godiya, ma'ana miji take ni kiwa kaza, ta faɗi son take faɗa mai godiya, wallahi kin ga gudunmuwa ya ban 30,000, kuma ga 20,000 ya ce in kai umma 50,000. Ta ce to shikenan, madalla madalla. Uban nan ya ji zafin abin nan, kuma wallahi ni ma na ji zafi. Ya kira ya ce wane? Ya ce na'am. A'a, ashe haka kake da aikin alkhairi haka, irin wannan kyauta haka. Ni kam nawa ka ba matarka ne? Tun da ko babanka ya ma wannan magana, me yake gwadawa? Ya san komai. Kar ka mai ƙarya, ka ce baba kaza na bata, kawai ka shiru. Duk hukuncin da zai faru kafin sauƙi. Sai ce baba ni ta dage zan bata 5,000 ne. Kaga zai ya nika babansa, ya nuna babansa na yau ba na yau ba ne. Ya ce a'a wane, uwarka da na je neman aurenta da ba zai mai rashin kunya ba, sai nuna mai shi ubansa ne. Ce uwarka da na je neman aurenta da ta yi min kankanta ba fa, ni ba ma ita nake so ba, kuma lokacin ma da kuɗi na ta gani ina da wayewa ta ɗan gayu ne ni, kuma lokacin ma na san me nake kafin fa kai a cikin ka ba fa a haife ka, balantana ka zo ka raina mu hankali. Ya shiru. Ya ce yanzu kai in ce ina buƙatar kuɗi kaza, kuma na ce kai wasu wani kaza, ashe kana da su, amma ka je kai wannan. In kai mun zan damu da abin da kai mata, ca kai baka da kuɗi, sai an yi albashi, yan albashi sai riƙe ma kuɗi. To wannan a wajen yan albashin ka gado ka bata. Ya je wani, ni na haife ka? Ya ce sakata. Ko ba haka ba? Yawwa, Jamilu yayi ko? Yawwa, yayi daidai. Yawwa, eh, ai shine me ya kamata yi? Sai ya ce to, ya ce ka sake ta. Na ce sai ya ɗau biro da takarda, sai ya rubuta, wance kin san ina son ki, kuma wallahi ba zan daina son ki ba. A'a, to da wa yake? Da baban sa yake raddi. Ina son ki, ba zan daina son ki ba, ina ƙaunar ki, ni da ke mutuka raba. Saboda haka ki je gida ki ɗan zauna na kwana 2, zan san yadda zan da shi. Sai ya bata, sai ya ce muga takardar, magani saki nawa kai mata yau? Sai saki nawa kai mata? Ƙarya bi fa da raina hankali. Maga takardar mai ka rubuta mata. Aka yi, aka yi, ya ce kai, ya ce ke nan ta miƙo. Ya ce ban biro takarda, rubuta mata saki uku. Ai da na ce ka sake ta, in kai mata ɗaya ba matsala, kuma kamar yadda ka faɗa zan iya huce ta dawo, amma yanzu har abada in dai ina nan a duniya haramun ne ka dawo da ita. Sakatta saki uku.
Ke kuma ki tafi gidan ubanki. Yaya? Yayi daidai? A'a, yayi daidai ba? Bai daidai ba? Ban ji ba. A to shi kuma dan abin da ya daidai kenan, yayi biyayya. To shi yasa da bai daidai ba aka auna mai da abin da ya auna ai. Ka gani? Wannan na gawa muku ne gaske ne, kar ka taɓa yadda ka daina uba, wa, uwa, uba, wa, yayye, yan uwa. To ko abokan da ku taso tare kan kuɗi sai wani abu ya zo yi da wa yanzu ba waye, amma sai mace. Kuma ga duk matan da suka fi cin kuɗi ba su ake aura ba. Su kawai su zo, su sun zo su ɗebi arziki ne kawai, su bar inda arziki yake. Kenan kuma haka su kuma haka Allah ya yi su. Allah ya kiyaye. Eh, to ka kiyaye, kar ka taba cewa mahaifi ya ce a'a, tsaya tsaya da Allah, wannan layin karki matso inda. To ma idan yar daraja ce da mutunci, ai ba ma ai wanka ma wallahi mace matarka wanku za ga da ƙyar take iya haɗa ido da shi, haka yake. To mata aure kenan, da ƙyar wanku. Ai kaga matarka ta sake da wani kanwata, kanwaka ce yau, wato wannan dama ita daidai ce. Ai ko yakka ba ta iya sakiya da ita saboda girma, kuma duk saboda girman ka kai miji. To kaga ƴan mutunci kenan. Amma wadda duk bata san wannan ba za ta keta su. Kai wannan abin da kake wa duk zai wuce, aikin banza ne. Ba wanda ya fitowa a hoto ko a lamba. In ba haka ba duk muna da aure, waye fitowa? Wa saduwa aure ta fito mai? Waye tsaba kwarewa da wasa da mace da jin daɗi da ya fito za ga a la wannan ya kware jin daɗin mace? Babu. So da ka ba a hankali, ka ba sannu. Wannan na sha faɗa, na maimaita, in saduwa aure ce damuwa ka matsala, ai ni sha'awa ciki da wata ƙarya kake yi. Kawai shi ɗin ne ya ta saka gaba yake rana hankali, ba wata sha'awa. Akwai ranar da lafiyar kallau sha'awa za a neme ta a rasa. Ga matar ta ci ta ƙoshi, tana buƙatar ka kwanta da ita, wallahi ba ka yi saduwa da ita ba. Haka kawai kuma ba duka, ba zagi, ba laifi ta tana ma so, sai dai ka tsaki ka juya mata baya, ko kuma ka fita, ko kai ƙarya ka ce ba ka da lafiya, kuma lafiyar kalau. Me yasa? Dan a nuna ma wannan abin yana da lokacin da ya ishe ka. Yanzu ne kai kake sabon shiga, hankalinka duka a tashi, sai an yi kai wace ta yi kwalliyar oho, kai ka ɗau waya kake chatting, shi ya fi ma kuma a lokacin ba kuma abin da kake so sai waya. To shi yasa ka bi komai a sannu, lokaci ne, lokaci shi kenan kawai. Ka sa aure ibada ne, in ba haka ba akwai matsala. An fahimta? Ya qul muallif rahimahullah subhanahu wa ta'ala: babu khiyaril amati idza utiqat. Babun da ya zo na wai baiwa za a ba ta zaɓi idan an ‘yanta ta. An fahimta? Wa za ta zaɓa? Mijinta na da ko kuma ta zaɓi kanta? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها أعتقت بريرة. نانا عائشة تا أنت سيدتنا بريرة، فكيرها رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان لها زوج عبد. Wannan hurrun din shaziya ce, in ba haka ba to me ina kiyari? Nana Aisha ta yanta Barira, wa kana zawjuha hurrun, kuma dan mijinta ɗa ne. To me ne zaɓin? Dama an ba da zaɓin ne saboda yanzu ita ta wuce matsayin mai bauta. Da haka nan wa kana zawjuha hurrun kuskure ne, abin da yake daidai wa kana zawjuha abdun. An fahimta? قال حدثنا محمد بن مثنى هو محمد بن الكلادي الباهلي قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان زوج بريرة عبدا، mijin na Barira bawa ne, yuqalu lahu Mughith, sunan da ake kiransa Mughith. Ka'anni anzuru ilaihi, yanzu da nake baku labari kamar ina kallon sa, ya tufu kalfaha, yana kikewayata, yana zazzagaye bayanta, yana magiya, wa yabaki, yana kuka, wa dumu'uhu tasilu ala kaddihi, hawayensa suna kwararowa akan kuncinsa.
Yace idza qamata tadawwaha almisku minhuma nasima saba ja'at bi rayya tarafuli fafadat dumu'il aini minni sababatan hatta balla dam'i mihmali, inji Imrul Qais ko. To faqala annabi sallallahu alaihi wasallam ya Abbasu, yace ina kallon hawaye suna kwararo mai, yana ta kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi akan kumatunsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sayyidina Abbasu, ya Abbasu, ala ta'jabu min hubbi mughifin Barira? Abbasu, baffa, ba kai mamakin yadda soyayyar baiwa Allah nan Barira ta shiga zuciyar bawan Allah nan Mughis ba? Wa min bughid Bariratu Mughithan, kuma ba kai mamakin yadda ita kuma take kyama da kin mijinta ba? Fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam law raja'atihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me zai hana ki koma wajensa? Fa innahu abu waladiki, uban yayanki ne fa. Qalat ya rasulullah ta'muruni, tace ya maiki Allah, kana umarta ta? Qala inna ma ashfa'u, sai manzon Allah sai ya ce a'a, ni ina ceto ne. Qalat la hajatu li fi, tace maikin Allah, wallahi bana buƙatar sa, dama can ina baiwa ne, baiwa ko ba ta da zabi, amma yanzu ni ma sai na gwangwaje. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن أسامة بن زيد عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت مضى في بريرة ثلاث سنن. Akwai wata sunna da aka samu gaban da na Barira, an samu sunnoni guda uku. Na ɗaya, kuyirat hina utiqat, an ba ta zaɓi lokacin da aka yanta ta. Wa kana zawjuha mamlukan, kun ji ko, mijinta bawa ne. Wa kanu yatasaddaquna alaiha, sunna ta gaba, ana ba ta sadaka. Mu kuma gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cin sadaka, manzo Allah ba ya cin sadaka. Fatuhdiya ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa yaqulu huwa alaiha sadaqatun wa huwa lana hadiyatun. Sai a kawo, ita kuma sai ta kawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai amfani da ita, ita aka ba sadaka, mu kyauta aka ba mu. Wa qala, na uku yace laula alwala'u liman a'taqa, ita jibintar lamarin mutum tana kan wanda ya yanta shi. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت أمرت بريرة أن تعتد بثلاث حيض. Kaga kenan ya gwada ya ce ita. An umarci na Barira ta yi a haila sau uku, ma'ana jini ɗaya, jini biyu, jini uku. An gane? To ya gwada cewa ya ce ba baiwa, dan da baiwa ce jini biyu za ta yi. قال حدثنا إسماعيل بن توبة قال حدثنا عباد بن العوام عن يحيى بن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن أذينة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خير بريرة. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا بانا بريرة zaɓi, da hakan ce zaɓi tana da dama ta yi, babu laifi. Babun fi talaqil amati wa iddatiha, babun da yazo na idan an saki baiwa, idan an saki baiwa to saki nawa ya kamata a yi wa baiwa? Yanzu wannan hukuncin sai dai mu karanta shi mu sani, in ba haka ba baiwa da za a yi wannan kenan ko kuma iddata nawa za ta yi idda. قال حدثنا محمد بن طريف وإبراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا عمر بن شبيب المصلي عن عبد الله بن عيسى عن عطية عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلاق الأمة اثنان وعدتها حيضتان. حديث ضعيف ne, amma ma'anarsa kuma mai kyau ce. Talaqul amati isnatani, sakin macen da take baiwa saki biyu ake mata. In aka mata saki ɗaya, saki biyu ya ƙare. Wa iddatuha haidatani, iddatu kuma haila biyu za ta. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا ابن جريج عن مظاهر ابن أسلم عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال طلاق الأمة تطليقتان، إذا بيوا سكي بيوا كيمتا، وقرؤها حيضتان، jini biyu za ta yi. قال أبو عاصم فذكرته لمظاهر فقلت حدثني كما حدث ابن جريج.
Fa akhbarani an al-Qasim an Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallam qala talaqul amati tadliqatani wa qur'uha haidatani. Da'ifi ne hadisin, amma ma nasa haka yake. Babu talaqil abdi, babun da yazo to bawa ya zai yi saki, in yayi saki yayi, ko an saka wa bawa yayi. Ka san wannan kisa da al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin, ya kawo ta a littafai da yawa, ya kawo ta a littafin Adda'i wad Dawa, ya kawo ta cikin littafin a wannan Rawdatul Muhibbin, da wannan baiwa. Ka san ka kiyaye yaran shagonka in suna soyayya, ka ce kai da girmanka zaka faɗa, ba ruwanka. Idan kananka ya so wata, kai ba ruwanka da ita har abada, ƙyale ta. Idan wanda kai fi daraja ko kima ko wani abu ya so wata, in dai ba wani abu, ƙyale ka kai shi ka. In ba haka ba za ka shine ta mai wannan habaici, saboda shi yana son ta. To daga baya su kuma sun fara kulla soyayya su tsakanin bawa da baiwa, shine ta faɗi wannan kalmar. Hatta da ta san da ya zo sai ya ki fassarawa, sai ya ce aje wannan kawai, sai fuska ma ya shiru kawai, saboda taku ba kowa ne da ya fassara. Akwai abubuwa ko nakan ja baituka da yawa, amma nakan fassara ne sai dai in shiru, an gane, saboda nauyin su da yanayin su. To in bawa yana da mata, ubangidansa ya takura su kita, akwai matsala kenan. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يحيى بن عبد الله بن بخير حدثنا ابن لهيعة عن موسى بن أيوب الغافقي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل، wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, yace ya ma'aiki Allah, inna sayyidi zawwajani amatahu, ubangidana ya aura mun baiwarsa, wa huwa yuridu an yufarriqa baini wa bainaha, haka kawai kuma yanzu muna zaune wai yake so ya raba tsakaninmu. Qala fa sa'ida rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-minbara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya minbari, fa qala, sai yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ma balu ahadikum yuzawwija abdahu amatahu thumma yuridu an yufarriqa bainahuma? Me yake faruwa tsakanin ɗayan ku ne? Me yake damun ɗayan ku ne? Mutum ya aurawa bawansa baiwarsa, kuma daga baya ce zai raba su. Innama talaqu liman akadha bisaqi, ai saki yana mallaka wanda ya riƙe ƙaurin matarsa, kinayatin anin jima'i aw ismatin nikah, wanda igiya aure ke, wanda yake taka mace shi ke dama ya sake ta. Babu man tallaqa amatan tadliqataini thumma ishtaraha. Wannan hadisin gashi dai anan lafiya lau, hasani, amma dai yana da rauni, ba ɗaukar sa, ba aiki da shi. Yawwa, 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 da'ifi ne saboda ya saba da da'ifi aka sa na ko. Yawwa, wai mutum ne, bawa ne ya saki mace saki biyu, sai kuma ya sake ta. Kuma za a ga mutabaka hadisi ma da baban akwai dan abin duba. Qala haddathana Muhammad bin Abdul Malik bin Zanjawai. Amma kamar yadda muka faɗa, idan malamin hadisi ne sai dai a ce Zanjuya, Sibawaihi sai a ce Sibawaihi, irin wannan sunayen, irin su Sibawaihi, Zanjawaihi, Mardawaihi, irin wannan hihi din ba a karasa, sai Zanjuya, an gane, Mardawiya. Abu Bakr qala haddathana Abdul Razzaq qala haddathana Ma'mar an Yahya bin Abi Kathir an Umar bin Mu'attib an Abi al-Hasan maula bani Nawfal qala سئل ابن عباس عن عبد طلق امرأته تطليقتين. Aka tambayi Sayyidina Abdullahi da Abbas, wai bawa ne saki matarsa saki biyu, ai kaga igiyar ta kare tunda shi bawa ne. Thumma utika, sai kuma aka yanta shi bawan, kuma aka yanta ita matar tashi baiwar. A ya tazawwajuha, ya ga dama ya aure ta yanzu a wannan yanayin, ma'ana ya maida ita ko yana wannan yanayin? Qala na'am, yace i. To kaga ai igiyar ta kare tunda bawa ne, igiya biyu gare, ɗa ne yake da igiya uku. Faqila lahu amman, sai aka ce a'a, wannan hukunci kuma daga ina? Qala qada bi dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce eh, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan hukunci. Qala Abdurrazzaq qala Abdullah ibn Mubarak laqad tahammala Abul Hasan hadha sakratan azimatan ala unuqihi. Kaga yadda malaman hadisi suke kula da amana. Sai ya ce to wannan bawan Allah Abul Hasan Ya ɗauki margan dutsen Dala da Goron Dutse ya ɗora akan kafaɗarsa wajen tabbatar da abin da ba haka yake ba. Ma'ana hadisi ne da'ifi. Babu iddati ummul waladi. Ita ummul waladi tana da hukuncin ta mai zaman kanta. Akwai jiko aiki. Mecece ummul waladi? Mace ce baiwarka, da baiwarka da jakinka hukuncin su ɗaya, kawai bambanci wancan dabba, wannan mutum. Ma'ana za ta yi ma wanka, ta yi ma wanki, ta share ma gida, ta yi ma girki da komi da komi. Baiwa ce, ba ta da yancin kuma kwanta da ita, amma akwai matsala: duk ran da ta haihu, to kuma yanzu tana ita dai ba ya ba kuma ba baiwa ba, hukuncinta daban yake. Ita yanzu ba dama a sai da ita albarmar ɗa, dole sai dai ka haƙura. To haka ka ‘yanta ta kawai ka aure ta. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سعيد بن أبي عروبة عن مطرف الوراق عن الرجاء بن حيوة عن قبيصة بن ذؤيب عن عمرو بن العاص قال: لا تفسدوا علينا سنة نبينا. A riwaya hadith Abu Dauda: لا تلبسوا, kada ku ɓata mana sunnar annabi mu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iddatu ummul waladi arba'atu ashhurin wa ashara. Ka gani ko? Kaga yanzu ta kusa, ta kusa yoya ma ta kusa ka faɗa da ka faɗa ta da ya kenan. Ummul waladi iddata wata 4 kwana 10. To ita ma ya haka ne, amma yanzu babu wannan. Babu karahiyati zinati lil mutawaffa anha zawjuha. Ka gani ko? Mas'ala ta biyu kenan. Eh, to me bambanci? A'a, ƙyale shi. Mecece idda? Za ta yi idda. To ita kaba fa? To da Larabci ya sunan su? Iddatu dalaq, iddatul wafati. Kyale shi, ai shi shine idda, shine idda dai. Wa ahsul idda nawa wanda aka sake ta, ita ma waccan din idda sunanta. Da Hausa ne kai ka bambanta. A'a, nan sakin ta akai? Eh, dalakwa ɗaya cewa aka yi me? To shi kenan, shi ne sai ka rinjayar da ita zuwa mutuwa, ko ba haka ba? Ba tantance ba. Ai shi yasa bai da ya tantance, to sai kai tambayar cewa jini uku za ta yi. Dama in saki ne, to ai ta yo kai in kai haka ma ai kai gwaranci. A'a, Malam Musa, ƙyale shi, ya san me nake. Ban ji ba. Kai tsaya ka ji, kai gwaranci. Yanzu fa na ce ita ummul walad ita ba mata bace. Ya shine ai kima. To ai kai da kai ake. Ita ba mata bace, balantana a sake ta. To tunda ba mata bace, me ya kawo ma saki uku? Me ya kawo kai jini uku? Eh, dole ka ce mutawaffa an hace. To shine ai Malam Musa, na san me nake nufi. Shi na san inda zan kai shi, ai tumbike shi. Tunda an ce dama ita ba mata bace, to ya za ka saki mata ba mata ka bace? Ita ce aka yi ba dama a sai da ita. Ita baiwa ai ba mata bace, sai da ita ake. To yanzu ta yi ba mata, ba dama ka sai da ita. Ka gane? Na'am. To ka saki me? Shine ai dama, ai shi yasa dama na faɗi. A gane? To babin da ya zo an karhanta mace ta ƙi yin kwalliya ko saboda mijinta, lil mutawaffa anha zawjuha, wadda mijinta yemi. A'a, an karhanta mace ta yi kwalliya wadda mijinta ya rasu, an ƙi, ba a so ta yi kwalliya. Me yasa? Dawa za ta yi kwalliyar? To yanzu baya duniya ai. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا يحيى بن سعيد عن حميد بن نافع أنه سمع زينب ابنة أم سلمة تحدث أنها سمعت أم سلمة وأم حبيبة تذكران، sun ambaci wani hukunci. Anam ra'atan atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce: inna ibnatan lana tufiya anha zawjuha. Wai mijinta, ita yar, Ya rasu. Fashtakat ainuha, shine idan ta yake ciwo. Fahiya turidu an takhalaha, shine take so ta sa kwalli, ta yi kwalliya, ta yi ado, ko da niyyar magani. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: laqad kanat ihdakunna tarmi bil ba'rati inda ra'sil hauli. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, a'a, kada ai wannan mana. Da fa a lokacin jahiliya ku mata ba ku da kima. Idan mace ta mutu, mijinta ya mutu, za ta yi ta kaba, za ta shiga ɗaki shekara guda, ba fita, ba wanka, ba wanki, ba sa turare, babu komai, tana cikin ƙazanta. Idan shekara ta yi, sai a bata ba'ara, kashin raƙumi ko kashin barewa ko kashin wannan akuya ko wani abu dai, sai ta ta jifa da shi, ta ta jifa da shi a can fi kamar ta jefar da wannan igiyar auren ko wani abu. Ra'asul haula aka ce sai fa ta shekara. Ai shi yasa riwaya Bukhari da Muslim aka ce za a kawo dabba ta hau, saboda gurmuzun annakiya da datti da bakin ciki da duk, ba wani abu da za ta wuce ta gurin ko ta shafa sai dabba ta mutu. Saboda me? Kazantar abin. To sai manzon Allah sai ya ce, to amma yanzu kawai wata 4 kwana 10 shine har kuke wani gaggawa? To da shekara ɗaya ne fa. An gane da kyau? Wa inna ma hiya arba'ata ashhurin wa ashara, a'a, wata 4 da kwana 10 ne sai ta kai. Babun hal tuhiddul mar'atu ala ghairi zawjiha. To ka gani me ake nufi a nan? Takaba. Shin mace za ta yi takaba? To kaga a nan a Hausa ba za a gane ba, sai ka ce shin mace za ta zauna ta yin kwalliya saboda rasuwa kuma ba ta mijinta ba, saboda rasuwar da aka yi mata ko ba rasuwar mijinta ba? Kaga Bahaushe zai gane. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من ذن الله tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi ce, la yahillu limra'atin an tuhidda, bai dace mace ta zauna ba ta kwalliya ba, ala mayyitin, ga wani mamaci da ya rasu, fauqa salasin, sama da kwana 3, illa ala zaujin, sai in mijinta. Mijinta ko wannan wata 4 da kwana 10 ne. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص عن يحيى بن سعيد عن نافع عن صفية بنت أبي عبيد عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي سيرا da wancan Allah su kara tabbata gare shi ce, لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تهد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج. Bai dace ba kwata-kwata, bai dace ba, bai kamata ba ga mace ta zauna ta ƙi yin kwalliya saboda rasuwa da aka yi mata, sai dai in mijinta ne ya rasu. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن هشام بن حسان عن حفصة عن أم عطية قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحد على ميت، ba a zama a ƙin kwalliya ga mamaci, fauqa salasin, sama da kwana 3, illa imra'atan tuhillu ala zawjiha arba'ata ashhurin wa ashara, sai macen da za ta yi mijinta takaba, za ta yi takaba na rashin kwalliya wata 4 da kwana 10. Wala talbasu sauban masbugan, kada ta sanya tufafin da aka tira shi mai kwalliya, illa sauba asbin, sai riga asu, kamfala kenan. Mecece kamfala? Shaddar da aka tira wani ɓangaren ta, wani ɓangaren kuma yake fari. Daga Yaman ake kawo ta, sai a tira kasanta ko tsakiyarta, amma gefe fari ne, ita ce asif. Wala tattahilu, kada ta sa kwalli. Wala tadayyabu, kada ta sa turare mai kamshi, illa inda adna duhuriha. To kaga musulunci yadda yake da adalci, sai dab da ɗaukewar jinin hailarta, wannan an samu ta samu magarya ta wanke al'aurata, za ta iya sa farin muski a gabanta saboda ƙarni-ƙarnin da ta yi. Bi nubzatan min qustin, za ta samu nubza. Nubza shine danki guda, za ta ɗebi danki na hayaƙi, turaren wuta. Qusti, qustul bahari, akwai qustul bahari, akwai qustul hindi. Qustul hindi gashi nan ana magani da shi, yana maganin ciwon mara, yana maganin kaza, yana maganin ciwon sanyin mata, kuma ana maganin kaza da shi. An gane? Azfar duk nau'in sa ne, abubuwa ne da yake na kamar dogon yaro, wani shi azfar dogon yaro, amma hindi wannan ba wannan ba ne, nau'in abubuwa ne da ake hada turare da su.
To idan mace tana idda ba za ta yi shafa turare ba, amma za ta iya yin turaren wuta lokacin da ta yi tsarki, sai ta sa turaren ya shiga ƙasanta ko bantalon ɗinta. In tana da bintal ko bantalon, sai ta sa abin nan ta mishi turare, saboda tana sa a jikinta dan kar ta zauna tana wari tana ƙarni. Babu rajuli ya amuruhu abuhu bi talaqi imra'atihi. Masala ta ƙarshe kenan ko? Babin da ya zo na mutum ne babansa ya umarce shi ya saki matarsa, wato mutum baban mutum ya umarce shi ya saki, ya zance mutum ne babansa ya ce ya saki matarsa, ko ya saki matarsa, shi wa shi me hukuncin uban da ya ce ɗa ya saki matarsa? Shikenan matarsa shi wa shi ɗan. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان وعثمان بن عمر قال حدثنا ابن أبي ذئب عن خاله الحارث بن عبد الرحمن عن حمزة بن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر قال كانت تحت امرأة، ina da wata mata da nake aure, wa kuntu uhibbuha, ina santa, wa kana abi yubghiduha, ba magana zance ya ɓaci, babana kuma baya santa. Fa zakara zalika Umaru lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa amarani an utalliqaha fa talaqtuha. Sai manzon Allah sai ya ce kaga sakata, sai na sike ta ko. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عطاء بن السائب عن أبي عبد الرحمن أن رجلا أمره أبوه أو أمه، شك شعبة، أن يطلق امرأته. Wannan mutum ne babarsa ko babansa ya ce ya saki matarsa. Faja'ala alaihim mi'atu muharrarin, sai kuma ya sanya wa kansa kafara cewa in dai ya saki matarsa sai ya yanta mutum 100 ga gaba kura. Ba'ata Abu Darda, sai ya je wajen Abu Darda, fa idza huwa yusalli al-duha, sai ya je ya same yana sallah walaha wa yuqiluha, kuma yana tsawaita sallah. Wa salla ma baina az-zuhri wal asri, sai ya salla tsakanin azhar da asar. Fasalahu, sai ya tambaye shi. Fa qala Abu Darda: awfi bi nadharika. Abu Darda ya ce ka cika bakancanka. Wa barra walidayka, kai wa mahaifanka biyayya. Wa qala Abu Darda: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Abu Darda ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa alwalidu, shi uba, ausad abwabul janna, tsakiyar ƙofa aljanna ce, ƙofa ce mafi alheri da falala. Fa hafiz ala walidayka aw utruk, ka kiyaye wa babanka, kai mai biyayya, ka shiga tsakiyar aljanna, ƙofa aljanna mafi alheri, ko kuma ka bari ka shiga wuta. Sai me? Ba shi kenan ba, an faɗa sai kai biyayya. Hadha akiru kitabi talaqi wa ila kitabil kaffarat. An ƙare littafin saki ko? Sai kuma za a shiga littafi na kafarar rantsuwa. Kamar yadda aka gani, mun kusa hutu insha Allah, mun kusa rufe karatu. Abinda muka faɗa ya zama daidai.
Wai su matan waje su ba su da wani abin cewa a kan ita baiwar
Eh. Ƙwarai kuwa, idan mutum yana da mata, mace ɗaya ko biyu ko uku, to baiwarsa baiwarsa ce, ba su da ta cewa kai. Na farko, ba za a raba kwana da ita ba. Ita idan zai sada ita, zai sada ita duk lokacin da yake so, ko da rana ko da safe ko da yamma, amma banda lokacin kwanan wa'incan. An gane? Ma'ana banda daddare. Eh, banda daddare, amma ba haramun ba ne dan ya kiyaye auren. Domin ai mun karanta a kisa wanda ya zo ya ɗauki baiwarsa ya je kwanta da ita kan gadon matarsa, ta zo kuma ta ritsa su. Labarin kuma bai daɗi ba. Kaga ɗaya. Sannan yadda zai sa ta aiki haka za ta yi musu. Ita tashi ce za ta Akuyarsa ta isa ta yi wa matarsa gaddama? To haka ita ma komi za ta yi, sai dai kawai bambanci ita zai kwanta da ita, kun ba yadda za su yi.
Su matan ne ba su isa kuma su iyakaci dai ba za su iya iyakaci kawai zama.
Ai a ka'idar Larabawa, shi Bahaushe shi ne wani lokacin bai san mutuncin kansa ba. Su Larabawa suna da izza. Kai na san me kake so ka ce, ma'ana ba su da wani yanci ko fawa su nuna wani kishin su, ko ba haka ba? To ai a wajen Balarabe raini ne da kazanta ma nuna kishi akan baiwa ita ɗinwa, ko ba a gefe guda an kwanta da ita kuma za su kwanta da ita, ka gane? So su suna da izza na ma isa wannan. Ai kamar kai ne kake neman aure yanzu, kana neman ƴan mai martaba sarkin Kano, to a dokar gidan sarauta haramun ne ka kai kayan lefe sama da akwati ƙwaya ɗaya. Ai ka raina masa hankali. Su ai masu abin ne, dan me za ka masa akwati guda biyu? Raina hankali. Ka kai kuma tunanin ka kyautata ka, to ba kyauta kai bai dai ka ƙwaya ɗaya, saboda kai ai matsiyaci ne, kai ne talakan, kai za a ba, kai hida, kai hida ma hidima. Su ƙarya kake, kai ƙarya kake kai musu hidima. To kaga wannan in banda inji da kai, kai ba hutar da kai akai ba. To su a gurin su ba su isa sun yi kishi, ba ta isa sun yi kishi da ita ba. Ko kula ta ba su yi ba, ba su da fawa komi, ba abin da za su yi. Kai na san dan bushasha ne a more a gwangwaje. To kuma yanzu babu bayi, amma akwai su ba yadda suka iya, nan gani nan bari, ba ruwan. Za ma ka iya sakin wacce ita bai tana ita ma bai wakka fa tsawon ranka ce ba. To ai idan ma ka mutu, matarka za ta iya gadon baiwar. Ita ma baiwar tana cikin kadarar da za a raba gado. Ai malam, baiwa fa ba ta da yancin komi, kuma babu wanda ya sai magana a kanta. An gane? Yawwa. Na'am, akwai sa Nijar huɗu ba kai ka gaya mutane akwai ana samu? A kai me kai ka, me kai ka zaka je kai mutane huɗu ba ka ce ana samu a Nijar? In suka zo, me kai ka? Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.